A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin annoba. Ga abin da Shafir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 232, babu la'aini, babi da yake magana akan harful aini, yake cewa duk wanda ya mafarkin annoba a cikin mafarkinsa, lalle yana nuna yaƙi zai afku a wannan garin da ya annoba ɗin, da ya ga ana annoba ɗin. Duk wanda ya ga annoba ta taso, to lallai hakika akwai jarabawa babba da za ta taso a wannan yankin. Duk wanda ya ga watan ga nan mayaƙa sun cika ko'ina a cikin garin da yake, maiwa ƙila maiwa abin da zai faru, amma dai ya zamanto annoba ko kuma ruwa ya zo ya ci garin. Idan mutum ya ga watan annoba ta taso ta cika wani gari, ko ina ana ta mutuwa, to maiwa ƙila maiwa ɗa'unu, watan ƙila maiwa ƙila garin ruwa ya ci garin, ko kuma wasu mayaƙa su zo su yaƙi garin. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.